Kursiyin Allah da za a ɗau saman bakwai da ƙasan bakwai a jefa a kursiyin Allah, kamar ka cire zobenka ne ka jefa shi a ɗaki. Dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai da insu wa insihim wa jinnihim wa mala'ika da kowa, a haɗa komi tun daga saman bakwai zuwa ƙasan bakwai aka dunkule aka jefa a kursiyin Allah, to kamar zobe ne ka jefa a daji. Ina za ka tafi neman sa? Saboda ka la yatasawwar bil aqli, ba a kiyasta Allah da hankali. Yasa hankali baya gane Allah sai imani kawai. Yasa an ce abu falala ce, wala taqtadi maziyatun afdaliyatun, falala ba ta nuna fifiko. Dan an ce abu kaza yana da falalar kaza, ba yana nufin wannan abun ya fi wannan abun da aka faɗa ba ne. A ba haka wani ba. Yanzu da manzo sallama ya ce wanda ya karanta qul huwallahu tana da sulusun qur'ani, sai ka ce yanzu qul huwallahu ta fi daga wala tujadilu zuwa nasi? Haka annabi yake nufi? Falala ce. Abinda wanda ya karanta wala tujadilu zuwa nasi zai samu, to ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya kana da shi. Ba shatkar ba kenan? Ba falala ba ce? Wata kuma zalla sai ce wanda ya karanta izazul kafa biyu yana da ladan hatama qur'ani. Izazul kafa biyu, rabi tana ɗauke da izifi 30 kala zuwa ƙarshe, rabi tana ɗauke daga bakara zuwa ƙala 60 ta hadu a guda biyu. Ya nuna kenan yanzu izazul tafi qur'ani. Kaga falala ce Allah ya ba mai wa'annan surori daga cikin alƙur'ani. Aka ce yasin zuciyar qur'ani. To duk abin da aka ce ko zuciya ne, ai ka san kawai shine me? Shine waya, komai wayarin yana nan gurin. Yasa da zaka fahimci yasin, to alheran da zaka samu malam sai Allah. Yasa da zaka ji wajen malami ban sai baka fakkin yasin ya kuma gaya maka alheran da suke cikin ta da yawa. Yasa manzo sallama ya ce wanda yake karanta ta ma ko tambayi kabari ba a yi masa. Tana zama ta lulluɓe mutum da zarar ya shiga kabari. To Allah ya samu shiga sa'a. Dole sai an shige shi ba. Shi ko kabarin nan ba sai waya ƙasa ba. Ko ruwa ne ya haɗiye ka aka neme ka aka rasa, nan ne kabarin ka. Ko kifi ne ya haɗiye ka, ko gobara aka yi, ko naman ka ya ƙone aka neme ka aka rasa, nan ne inda kake, nan ne kabarin ka. In dabba ce ta cinye ka, inda take nan ne kabarin ka. Duk inda ka mutu aka ajiye ka, nan ne kabarin ka kawai. Ba sai an tona ƙasa an sa ka ba. Kawai dai duk inda kake zaka koma ƙasan ne. Sai ka zagonye. Sai ka zagonye. Shi yasa an kana so ka gane haka, ka je makabartar Saudiya da suke. In aka binne shekara 4, shekara 5, da an tona ko kashi ba a samu Allah. Sai dai ƙasa kawai. Ko kashi. Shi yasa din aka shekara 5, 10 ana yi, sai ga nan an daina. To in aka dawo kabarburan suna nan, ana buɗe kabarin kowa riba za a ji ba. Ko kashi wanda suka buɗe kabarin suka ga mutum a ciki sai su rufe. Aka sake wata shekarar aka buɗe aka gani aka rufe. In aka yi sau uku ba a ƙara buɗewa, sai a maida gurin alama kawai. Wannan kabarin yana nan. Yana nan. Ko a nan makabartar mu ba akwai gurin da aka yi ma? Ko nan makabarta ya akwai gurin da aka kewaye, an zo haƙar aka yi haƙan za aka ga kabarin yana nan. Har yanzu yana nan a cikin makabartar, kuma an kewaye gurin ko babu? A nan makabartar tamu ai akwai, ko ba a san kowaye ba. Wala Allah ya fi shekara 200 a gurin, amma ba a san shi ba. Saboda yadda aka ce an ƙasa ba ta cin jikin annabawa, akwai bayin Allah da Allah ya ara musu wannan sifar don ya nuna martabarsu da girman biyayyar da suke wa Allah, sai ya hana ƙasa ta ci namansu, sai ya haƙa kabarin nasu, sai ya ɗauko su kamar yadda suke. Maulana Shehu Ahmad Tijjani bayan an binne shi da shekaru, sai ɗansa ya ce nan inda aka binne Shehu Tijjani bai dace da shi ba. Tsakar dare ya haƙa, ya haƙa, ya fito da gawar Shehu Tijjani, ya sata a cikin akwatu, ya ɗauke ta ya tafi da ita. Da dare aka faɗa gashi gashi ya ɗauke gawar Shehu Tijjani, aka bi shi aka dawo da wannan gawar tasa. Ana dawo da ita sai dai Muhammadu Gali kuma ya jira, sai ya tsaya yau Shehu Tijjani sallar gawa. Yana yin kabbara aka ce la haula wala quwwata illa billah. Shehu Tijjani ya ce in na mutu Shehu Gali zaka yi sallah akan gawata. Kuma sanda Shehu Tijjani ya rasu, Shehu Muhammad Gali baya garin.
Da Allah, wannan ba karama bace ba? Ko aka fito da gawar lafiya lau, shine hayin tana nan a musaƙarranta. Saboda akwai bayin Allah da Allah yake musu wannan baiwar da ko nan makabartun mun ka shiga da yawa za ga kabarin ya rubuta, sai kuma ka ga me, ga kafa nan kana gani, ga likafaninsa nan kana gani. Wasu an zo za a yi haƙan titi, abu ne mai sauƙi, in aka caka sai ga ma ga jinin har da jini a jiki. Sayyidina Hamza da aka zo za a yi aiki a makabartar Uhudu, ai an tono gawarsa, an tona gawar shekaru da yawa da suka wuce, kuma aka canja musu guri inda aka kai su. Yanzu ba a nan ne asalin kwarin da aka binne su inda manzo Allah ya sa su ba. Ruwa ya zo ya fito da gawawwakin nasu. Akwai wanda ƙasa ba ta cin naman su. Ya danganta da biyayyarka da Allah da irin yadda Allah yake son ka kuma. Duk biyayyar da kake wa Allah, sai kuma in Allah yana son ka. Allah ya ba mu yardarsa. To shi yasa za a yi bayani akan abin da yake ya shafi yadda ake wa gawa sallah. Ita dai farar kifaya ce, in wani yayi to ya ɗauke ma wani.
باب.
Wannan babi ne da zai mana bayani akan siffar yadda ake sallar gawa, yadda ake siffa, yadda ake sallar gawa. Ita sallar gawa tana da rukunai guda huɗu, ba na biyar, amma dai akwai na biyar. Na biyar din malam bai ambata ba, ko malamai ba sa ambata, saboda cewa kawai shi ai mabudi ne, dole ma a sa shi. Shine niyya, niyyar da za a yi sallar. Amma rukunanta guda huɗu ne. Kabarbari guda huɗu, kabarbari Allahu akbar guda huɗu rukuni ce. Sai kuma addu'a da ake a tsakankanin kowace kabbara rukuni ce. Sai kuma sallama da za a yi wa mamaci in an yi kabbara huɗu ta inganta. Don Allah an fahimta? Shi yasa rukunan sallar gawa guda huɗu ne: niyya, kabbara huɗu, addu'a a tsakankani, sai kuma yin sallama. Su kenan.
والدعاء للميت.
Kaji ba, sai kuma yin addu'a ga shi mamaci. Addu'an nan ga mamaci ba wata addu'a ce dogo, ba wata addu'a ce mai wahala da za a ɗauko ɗan uwa musulmi. Ita sallar gawa ba ce mai sauƙi. Mafi ƙarancin addu'ar da ake so kai, da an ce Allahu akbar, ka ce Allahumma gafirhu warhamhu. Kenan. Idan ba za ka iya da larabci ba, ka ce Allahu akbar, Allah ka gafarta masa ka ji kansa. Shikenan. Dan Allah wai ba zai iya wannan ba. Shi yasa kada a ɗauko gawa wani ya tsaya daga gefe ce shi bai iya sallar gawa ba.